Wato jiya wani ɗan uwa cikin ‘yan uwa ya kira ni daga Madinar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ja hankali na zuwa wani jawabi da ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi, cewa ya kamata in saurara. To, a lallai ban sami sauraron ba sai yau da safen nan aka tura min wani sakan 38 a ciki da wani sakan 12. So ban san ko su ne jawabin ko da ƙari a kai. Amma dai lallai abin da na ji ɗin ya ja hankali na, ya sa lallai akwai buƙatar yin ta'aliki a kai. Na farko dai wannan malamin da ya wannan jawabin dattijo ne abin girmamawa. Mutum ne mai wanda ba a san shi da shiga cikin mutuncin mutane ko shiga cikin abin da bai kamata ba a mata. Kuma shugaba ne. To amma maganar akwai abubuwa masu haɗari ƙwarai a ciki. Cewa abin da yake faruwa a Kano, maganar da wani malami ya yi, suna goyon bayansa a cikin wannan magana. To na sami rudani, na rasa gane menene ake goyon bayan a ciki, na kasa fahimta. To amma ni iya tunani na abubuwa biyu ne cikin magana. Ban san na uku ba. So zan faɗi biyun da na sani, idan Allah ya sa da na uku ɗin, to babu laifi Allah ya sa ba a ɗayan biyun nan ba ne, Allah ya sa ba a cikinsu ba ne. Na farko shi ne munanta ladabi cikin magana ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da za a yi magana ga cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi ba tare da mura'atin ladabin wanda ake magana a cikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda wannan kuma mun sani, Allah ya sani, na ji wani malami, babban malami shi ma, na ji clip ɗin da bai kai minti ɗaya ba, yana faɗin cewa lallai akwai munanta ladabi. Ya faɗa haka cikin manyan malaman Kano, ɗaya daga cikin manyan malamai professor, ya faɗi cewa lallai akwai munanta ladabi. To wannan ya tabbatar da munanta ladabin. To shin munanta ladabin ne abin da ake goyon bayansa a kai, wanda shi babban malami na Kano ya tabbatar? Ban san kila ko wasu sama ban da shi su ma sun tabbatar ba. Wato munanta ladabi a uslubin magana ɗin. Wanda kuma mun sani mun faɗa ba iyaka. Babban malami Ibn Taymiyyah yana faɗin wannan ka'idar, mu riƙe ta, mu rubuta ta a zukatanmu, ba dan shi ya fara faɗi ba, dan takrir ɗin da yayi. Cewa inna qiyamal midhati was-sana'i alayhi wat-tawqira lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qiyamud dini kulli wa suqutu dhalika suqutu dini kulli. Wato yau tsayuwan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kirari da girmamawa gare shi ko da yaushe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da tsananin girmama shi, ƙaunan shi da girmama shi a zuciya. Tsayuwan wannan ginshiƙan shine tsayuwan addinin musulunci. Raunin waɗannan ginshiƙan ko rushewansu shine rushewan addinin musulunci. Watan addinin musulunci in kaga ya tsaya, ya tsaya ne da yabo da karramawa da girmamawa da ƙauna da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kaga addini yayi rawa, yayi rawa ne dalilin rawan waɗannan abubuwa. Inna qiyama hadhihi thalatha qiyamu dini kullihi Wasu qutu hadhihi thalatha suqutu dini kulli. Da haka in kaga musulmi, addinin musulunci ya zama koma baya, ya zama ana yi wa musulmai abin da aka so na kaskancitarwa da wulakantarwa, kaga musulmi, addinin musulmai ya ci baya a cikin al'umma, to ka bincika qiyamul midhati wasana'i lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aw wasana'i alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa tawqira lahu, wa tawqiri lahu. Idan waɗannan suna tsaye, to ba za a sami wannan rushewan da lamarin addinin musulunci ko musulmai ba, in ji babban malami Ibn Taymiyyah. To ba na zato, ba na zato, ba na zato babban malamin nan na Abuja wanda ya magana yana nufin a cikin wannan su'ul adabin da wancan babban malami na Kano ya tabbatar akwai a ciki, ba na zaton yana nufin a nan ne suke goyon baya. To zaɓi na biyu kuma da zai zama ƙila a shi ne, shine mas'alar saɓanin. Mas'alar saɓanin. To, cewa ko ƙauli kaza ne ko ƙauli kaza ne, ni ba na son in shiga cikin tafasir, har ambatawa ma ni ba darura ba ne, domin yawan ambata irin wannan a wajen malamai shi ma rashin ladabi. Yawan ambatan ma in ba ya zo cikin karatu ka faɗa ka wuce da sauri ba, malamai ma ba su cika son har fassara ba a wasu wuraren, ka bar su kawai a min ruha kama waradat. Ina fata an fahimta, saboda ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin sabanin wulida mahtunan aw khatanahu jadduhu Abdul Muttalib, wannan sabanin da yake nufin ra'ayinsu ra'ayi na biyun nan ne gaba ɗayansu? Dama su a cikin masail na furu'a irin waɗannan, wanda na ɗaya dai in a wajen tarihi, in a wajen malaman tarihi ne, to ƙaunin farkon shine zaka ce kusan gaba ɗayan malamai sun tafi a kai. Idan a wajen malaman hadisi ne, duka ƙauli biyun an yi maganganu a cikin hadisan, watan ba a iya karɓi ingancinsu ba, wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Amma inda zaka ce ma kasratu turuq ne da yawan hadisai, da shine ma'auninka na tarjihi, to zaka iya cewa na farkon ya fi inganci. Balle kuma ana ƙara ƙarfafan hadisi in ya zama a cikin wani fanni ne, kuma ma'abuta fannin akan abin da suka tafi kenan. Kullum ana kallon ƙaunin ma'abuta fanni idan aka sami ta'arud tsakanin hadisai. Tunda yanzu ba maganar inganci ba ne, duka mun ce masu rauni ne. Shi wannan hadisi na biyun ma ya fi tsananin rauni. A Ibn Abdul Barr ya ce ya ruwaice shi daga Abdullahi ibn Abbasin, to amma dai malamai suka ce gaba ɗaya madar ɗin shi akan Muhammad ibn Mutawakkil ne, Ibn Abi Sari, shi kuma sun yi maganganu a kansa, don haka ba su karɓe shi ba. Don haka mafi ƙarancin abin da za ka faɗi cikin wannan matsalar ta biyu, mafi ƙarancin abin da za ka faɗa sai ka ce matsalan saɓani. In ma baka yadda wancan rajih ɗin shine rajih ba, sai ka ce matsalan saɓani ne. Kuma babu wani murajjih da zai sa ka ce dole dole wanne ne. To dama ana ce ma mutum ɓatacce a matsalan saɓani, ma'ana dan ya yi tabannin wani ƙauli a cikin ƙauli biyu sai ya zama shi ɓatacce ne, sai kuma gaba ɗayan jama'a su zaɓi ɗaya. Kuma dama haka ake mu'amala da matsala in ta zama ta shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga wanda tsayuwan shi zai zama tsayuwan addini, shine mubalaga cikin tauƙiri ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato kauli ne guda biyu, muƙaddara guda biyu duka raunana muƙaddara. To amma wannan mai raunin yana nuni ga girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan mai raunin baya nuni ga haka. To dama ku kana nufin duk inda aka sami irin wannan saɓanin guda biyu kuna ɗaukan wanda baya nuni ga girman manzon Allah? Shin haka ne yake nufi da shi ne matsayinsu gaba ɗaya? To ni ban san ƙauli na uku akan waɗannan biyu. Wato ban san abin da yake nufi ya matsayinsu su gaba ɗaya shine wannan ba, bayan wannan biyu a cikin duka matsalar nan. Amma kila da na ukun ni ban riske shi ba. Idan akwai ban riska ba, to ba laifi daga baya a sami wanda za su ƙara ilmantar da ni. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Akwai magana da ya faɗa a ciki a wacce take ita ma an turo min a wani mai ɗan sakan 14, cewa wanda suke irin wannan ƙoƙarin nuna wannan mu'ujizozin ga manzon Allah da sauransu suna yi ne don su juya daga baya su mayar wa shehunansu ko kaza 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 da sauransu. Wannan hukunci ne akan niyyan mutane. Ni kuma ina ganin bai dace da babban malami hukunci akan niyoyin mutane. Amma za mu bar shi da su da Allahnsu da zai hukunci, yana nan a madakata zai hukunci yau mutublar sara'ir. Shin hakan ne ko ba hakan ba ne? Allah ya taimake mu. Wannan zai kai ni zuwa ga wata magana. Ita ce wani babban malami shi ya yi wata magana wacce ya nuna cewa ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in aka gan shi a wani abu sura da ba na ɗan adam ba, har yanzu manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka gani. Wannan maganar zahirinta kuskure, zahirinta kuskure, amma kila idan ya ƙara bayani ba yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan abin da aka gani ba, yana nufin ru'yar mafarkin gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilinta. Ban san mun an fahimce ni ba. Mafarkin akan kanshi gaskiya ne, sai kuma a nemi tawilin mafarkin, domin shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan maganar na sha faɗinsa ba iyaka. Duk wanda ya ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙuru-ƙuru a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne ba tawili. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a sifansa da ya rayu a duniya, to wannan ru'ya haƙƙi. Duk wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, ba a sifansa da ya rayu a duniya ba, to wannan ya ce da take bukatan tawili. Sai aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sifan Imamu Malik misali. To a nan wannan ru'yar tana bukatan a yi mata tawili. Ina fata an fahimta. Wannan ƙaulin shine ƙaulin mafi rinjaye, duk da na san akwai saɓani, amma shine ƙauli mafi rinjaye wanda da yawa daga a'imma kan shi suka tafi. To sai aka ga aljanabu zahir a mafarki a sifan wani gairul adami. In ya faru sai kuma aka ce masa wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam an farki. To a nan ƙaƙƙan wannan ba manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma zai yuyu shi kansa mai mafarkin ne yake da wata sifa ta naƙasa, shi kan shi mai mafarkin yake da wata sifa ta naƙasa, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wancan majalan da ake cewa na mara'il wujud. Sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mashi ta'akisin sifan nashi shi. Ina fata mun fahimta. Ya bayyana masa sifan nashi shi ta cikin kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama malamai suna cewa wai Abu Yazid al-Bastami wata rana wani ya zo ya ce masa, akramakallah, na yi mafarkinka amma sai na ganka da kan alhanzir. Sai ce gaskiya ne, aini madubin halitta ne, suna kallon shi ne su ga kansu, suna kallo na ne su ga kansu. Saboda haka in ka je ka canza ɗabi'unka na alhanzir zuwa ɗabi'un waliyai, to za ka ganni da kan waliyai. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai wannan kaga tawilan ne kenan. Tawili ne cewa shi mai yin shi ne yake da wannan sifan, yake bukatan ana gaya mashi ne ya gyaru daga wannan sifan. Ina fatan mun fahimta.
Haka kuma zai yiwu.